له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 1 ga watan Rajab, hijira 1446, wanda yake 1 ga watan 1 lissafin miladiya 2025. Lokaci ne na karatunmu na littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin, wallafar Wahid bin Abdulsalam Bali, wanda za mu tashi a tsakiya ko ƙarshen shafi na 243, inda malam ya yi ma babin matashiya da cewa fadlu hamlil aza min tariqil muslimin. Fadlu hamlil aza min tariqil muslimin. Shafi na 243. Bismillahir rahmanir rahim. Fadlu hamlil adha, falalar ɗauke abin da zai cutar, min tariqil muslimin, daga hanyar musulmai. Hamlul adha, ɗauke dukkan abin da zai iya cutarwa daga hanya da ake wucewa, wato hanya da ake wucewa, ko da ya zama musulmai ne ke wucewa ko ba musulmai ba ne, ko da hanya dai da mutane ke bi, ka kau da wani abin da zai iya cutar da wani, to yana matsayin aiki na lada wanda Allah maɗauki zai sakayya da shi ko zai ba da sakamako a sanadiyarsa ta ɓangarori da dama, kamar yadda za mu yi. Gaba ta farko, imaqatul aza, kawar da abin da zai cutar, anil musulmin, daga musulmai, tuzahzihuka anin nar, zai nisanta ka daga wuta. Ka kawar da abin da zai cutar da wani musulmi, to wannan kawar da abin kadai zai sa Allah maɗauki ya nisanta ka daga shiga wuta. Rawa Muslim an Aisha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: إنه خلق على كل إنسان من بني آدم على 60، إنه خلق كل إنسان من بني آدم على 360 مفصل، فمن كبر الله وحمد الله وهلل الله وسبح الله واستغفر الله وعزل حجرا عن طريق الناس أو شوكة أو عظما عن طريق الناس وأمر بمعروف أو نهى عن منكر عدد تلك 360 و300 سلامة، فإنه يمشي يومئذ وقد زهزه نفسه عن النار. إمام مسلم يا رواية daga cikin hadisan Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, lallai manzan Allah tsira da aminci Allah sun tabbata a gare shi ya ce, ba ga shafin ba? Okay, lallai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, innahu khuliqa kullu insanin, yadda al'amarin yake an halicci kowanne mutum, min bani adam, daga cikin bani adam, kowanne mutum Allah madauki ya halicce shi ala 360 mafsilin, a bisa gaɓoɓi 360 a jikinsa. Faman kabbara Allah, wanda ya waye gari ya yi kabbar bari ga Allah Maɗaukaki, Allahu akbar, Allahu akbar, ya girmama Allah ta hanyar kabbar bari. Wa hamidallah, ya miƙa godiyarsa ga Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wa hallala Allah, ya yi tahalili, la ilaha illallah. Wa sabbaha Allah, ya yi tasbihi ga Allah, subhanallah. Wa astaghfara Allah, ya nemi gafarar Allah, astaghfirullah.
Wa azala hajaran, ya kawar da wani dutse, an tariqin nas, daga hanyar mutane, aw shaukatan, ko wata ƙaya wadda ana iya takawa ta raunana mutum. Duk abin da zai iya jima mutum ciwo, ƙaya ce, ƙarfe ne, kwalba ce, wata ƙusa ce, duk wani abin da zai iya kartan mutum ko ya huda masa jiki ko ya fidda masa jini. Aw azman, ko ƙashi, an tariqin nas, daga hanyar mutane. Wa amara bi ma'rufin, yayi umarni da aiki mai kyau a wannan wunin. Aw naha an munkarin, ko ya hana mummunan aiki a wannan wunin. Adada tilka 60 wa salasimi'ati sulama, gwargwadon waɗannan gaɓoɓin 360. Fa innahu yamshi yawma idhin, a wannan wunin zai yi tafiya, a wannan wunin zai rayu, a wannan wunin zai kai kawo a wannan yinin. Wa qad zahazaha nafsahu anin nar, alhali ya nesanta kansa daga shiga wuta. Wato da zai rasu a wannan wutan, a wannan wunin da zai rasu dan aljanna ne, muddin ya haɗa waɗannan abubuwa, ya ‘yantar da kowace gaba daga cikin gaɓoɓinsa ta hanyar aikata wani aiki na alkhairi da ya yi a wannan wunin, da zai rasu a wannan wunin to shi ɗan aljanna ne. Duk musulmin da ya yi wannan. Wannan me yake nunawa? Ana buƙatar musulmi ya zama ko da yaushe a rayuwarka ka zama mai manufa da ƙudurin aikata ayyukan alkhairi, kuma ka aikata ɗin. Ka zama mai manufa da ƙudurin fata alkhairi ga kowa, kuma a ga hakan a tare da kai a aikace. Wanda yake kawar da abin da wani zai iya rauni da shi, yana nufin fata alkhairi ga kowa kenan. Gani ba sawa zai ba, ba gani zai shi ya tsallake ba, wani ya zo ya ta a ƙoƙarin kaudawa zai yi. Wanda yake yawan istighfari, tasbihi, tahmidi, hailala da makamantansu, yana ƙara neman kusanci zuwa ga mahaliccinsa kenan. Yana ƙara ɗaukaka darajarsa ta hanyar waɗannan istighfarorin. Yana zubar da kurakuransa da yake neman gafarar Allah maɗauki a koda yaushe. Sai ya zama a wannan ranar ya tsarkake kansa, ya tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake ayyukansa, da zai rasu a wannan ranar ɗan aljanna ne. Wani sai ya ce yaushe ne za mutum zai tabi hanya, za ka yi tabi kai ta ɗaukan duwatsu kana jefarwa da abin nan haka samu 360. Istighfari kansa, ko kuma mu je wato tasbihi da za ka yi bayan sallah, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. In ka jera subhanallah 33, walhamdulillah 33, wa la ilaha illallah 33, ko kai wallahu akbar 34, ka cike 100 a kowace sallah. Kai asubahi, kai azhar, kai la'asar, kai magariba, kai isha'i, wannan adadin tasbihan da za ka yi kadai ya fi ƙarfin wannan 360 da aka ci, 400 da ‘yan kai za ka samu. Su kaɗai da za ka yi ƙoƙarin yi duk bayan sallah ta farilla, ka riƙa ƙoƙarin yi su kaɗai, za su zama sun ceci gaɓoɓinka a wannan wunin daga shiga wuta. Balle kuma ka haɗa da istighfari, ka haɗa lokacin da kake zaune ko kake wata sana'arka da wasu tasbihan da za ka yi, wasu addu'o'in da za ka yi, da sauran ayyukan alkhairi, wanda nan hadisin kawai ya bamu symbol ne, wasu ɓangare ya bamu don mu fahimci ayyukan alkhairin suna da yawa. Taimaka ma wani aikin alkhairi ne, da kuɗi ko da ƙarfinka ko da shawararka ko da fata ta gari ko da addu'a, duka kowanne aikin alkhairi ne. Ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ga ɗayan zai ɗauki kaya ya masa nauyi, ka taimaka wajen ɗora masa kayan, a matsayin sadaka yake. Shawara ta gari matsayin sadaka yake. Nuna ma wanda ke neman hanya ya ɓata hanya, ka nuna masa ga inda zaka bi ka wuce, sadaka ne. To aikin musulmi na ƙwarai, duk musulmi ayyukan da zai yi, ayyukansa na ƙwarai ba sa tafiya a banza. Allah maɗauki yana ba shi sakamako. Gaba ta biyu, imaqatul adha, kawar da abin da zai cutar, an ani tariq, daga hanya, sadaqatun, yana matsayin sadaka.
Ala kulli muslim, ga kowanne musulmi, yamurru min hadha tariq, wanda yake wucewa ta wannan hanyar. Duk musulmin da zai wuce ta wannan hanyar. Fa fi sahihain an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kullu sulama minan nasi alaihi sadaqa kulla yawmin tatlu'u fihi shamsu ya'dilu bayna ithnaini sadaqatun ويعين الرجل على دابته فيحمل عليها أو يرفع عليها متاعه صدقة والكلمة الطيبة صدقة وكل خطوة يخطوها إلى الصلاة صدقة ويميت الأذى عن الطريق صدقة. A cikin Sahihul Bukhari da Muslim, daga cikin hadisan Abu Huraira radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah sun tabbata a gare shi ya ce kullu sulama minan nasi alaihi sadaqa, kowace gaba da take jikin mutane, duk mutum gaɓoɓin da ke jikinsa akwai haƙƙin sadakar da zai bayar ga wannan gaɓar don ya cece ta daga shiga wuta ta hanyar aikin alkhairi. Yaushe? Kulla yaumin, dukkan wani wunin da tatlu'u fihi shams, rana ke fitowa a cikinsa. Ta yaya za ka yi ayyukan alkhairin da za su ceci gaɓoɓinka? Ya adilu bainar isnain, mutum ya sasanta tsakanin mutane guda biyu. Ka sami mutane guda biyu babu jituwa tsakaninsu, akwai rashin fahimtar juna, akwai gaba a tsakaninsu, ka sulhunta tsakaninsu, aiki ne mai kyau da za ka sami lada mai tarin yawa. Ya adilu bainal isnain sadaka, a matsayin sadaka. Wa yu'inu ar-rajula ala dabatihi, ka taimaka mutum game da dabbarsa. Yana ƙoƙarin ɗaure dabbarsa ne, raƙumi ne, doki ne, jaki ne, ko saniya ce, ko abin nan, ko yana tafe da dabbarsa ta ƙwace masa ta ruga da gudu, yana jama'a a tara a taimaka, a tara a taimaka. Wannan tattara wanda za a taimaka a kama masa a matsayin sadaka yake. Fa yahmilu alaiha, ka ɗora, ka taimaka masa wajen hawa kan wannan dabbar. Yana ƙoƙarin hawa kan dabbar, jaki ne ko doki ko raƙumi, ka taimaka masa ta hanyar riƙe dabbar da zai samu ya hau, ko cicciɓa shi yadda zai samu damar iya hawa kan dabbar ya ci gaba da tafiyarsa. Aw yarfa'u alaiha mata'ahu, aw yarfa'u alaiha mata'ahu, ko ka ɗora masa kayansa, ka taya shi ɗaukan kaya a ɗora akan wannan dabbar, sadaqatun, yana matsayin sadaka. Misali yanzu ka ga mutum motar shi ta mutu, yana ƙoƙarin dan Allah a taimaka jama'a a tura min, ka tura masa, wannan turawan da kyakkyawan niyya yana matsayin sadaka, shine abin hawan nasa. Ko yana ƙoƙarin ɗora kaya ya masa nauyi, ka kama masa wajen taimaka masa wajen ɗorawa, sadaka ne. Ko ƙila wani ne ya manyanta yana ƙoƙarin hawa mota, wato da ƙyar, ka taimaka wajen taimaka masa wajen cicciɓarsa da ɗora shi akan motar, sadaka ne. Wa kalimatu tayyibatu sadaka, haka nan kyakkyawar kalma da zaka faɗa ma ɗan uwanka ya ji daɗi sadaka ce. Wa kullu khutwatin, da dukkan takun da mutum zai yi, yakhtuha ila salah, wanda zai taka zuwa yin sallah, daga gidanka zuwa masallaci, daga shagonka zuwa masallaci, daga rumfarka zuwa masallaci, daga duk inda kake zuwa masallaci don ka yi sallah, takun da za ka yi sadaqatun, yana matsayin sadaka. Iya tsawon tafiyarka, iya tsawon ladanka. Wanda ya fi ka nisa da masallacin ya tako ya fi ka samun lada. Wa yumitul adha, mutum ya kawar da abin da zai cutar, ani tariq, akan hanya, sadaqatun, yana matsayin sadaka. Duka waɗannan ayyukan alkhairai ne waɗanda suke ƙara gwaɓaɓa ladan da mutum ke samu yau da gobe a rayuwarsa, suke ƙara cika ma'aunin mutum, suke ƙara inganta rayuwar mutum, suke ƙara tabbatar da imanin mai imani. Rawa Ahmad, Imam Ahmad ya yi riwaya wa hassanahu al-Albani an Abi Buraidata qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu Fil insani 360 mafsilin. Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa fil insani, a cikin jikin mutum, 360 mafsilin, akwai gaɓoɓi 360. Fa alaihi an yatasaddaqa an kulli mafsilin. Akwai haƙƙin waɗannan gaɓoɓin akan mutum ya yi musu sadaka akan kowace gaɓa. Duk gaɓoɓin da ke jikinka suna da haƙƙin kowace rana ka fidda sadaka da za ka yi musu don nuna godiya ga Allah maɗauki da ya ni'imta ka da samun wannan gaɓa, don nuna godiya ga Allah maɗauki da ya baka lafiyar wannan gaɓa. In ƙafa ce kake takama da ita, wani ga ƙafar amma Allah maɗauki ya hana shi tafiya. In hannu ne, wani ga hannun amma Allah maɗauki ya hana shi yin amfani da shi. Duk wata gaba a jikinka, ƙila ka san amfaninta, kana tuna da ita ko baka tuna da ita, domin a ka'idar mutum baya sanin daɗin abu sai ya rasa shi. Baya sanin daɗin abu sai ya rasa shi. Mutum ba zai san daɗin gani ba sai ya rasa ido. Ba zai san daɗin ji ba sai ya rasa ji ɗin. Ba zai san daɗin samun damar yin magana ba sai wani dalilin ya sa ya kasa yin magana. Ba zai san daɗin tafiya ba sai ya kasa yin tafiya. Babu wata ni'imar da Allah maɗauki zai maka da ba za ka iya gano haƙiƙanin amfani da daɗinta ba sai in mutum ya rasa, musamman abin da ya shafi lafiya da gaɓoɓin jiki. Wani lafiyar tana nan kamar ya daki bango ya tsage, amma shi gani yake Allah bai masa komai ba saboda bai bashi dukiya ba. Gani yake ba abin nan an baro shi a baya. Wani kuma ga tarin dukiyar a duniyar nan gaba ɗaya, abu ɗaya yake nema, lafiya. Dukiyar gaba ɗaya baya jin daɗinta, hasali ma ba ita ke gabansa ba. Duk yadda zai kashe biliyoyi, ya je wannan ƙasar, a kai shi wannan ƙasar, a kai shi wannan ƙasar, don abu ɗaya, lafiyar da kai kake rainawa. So in Allah maɗauki ya baka lafiya, ya baka dama ta rayuwar, to yi amfani da wannan damar ta hanyoyin nan duk da ake bayani a matsayin sadaka yake gare ka. To sai ka fidda sadaka don nuna godiya ga Allah maɗauki akan wannan ni'imar da ya maka ta baka wannan gabar da kuma baka damar sarrafa wannan gabar ta hanyar amfani da ita. Ba ka saba ma Allah ba ta hanyar gaɓoɓin da ya baka. A ka yi abin nuna godiya ga Allah maɗauki akan ni'imar da ya maka ta waɗannan gaɓoɓin. To, hadisin yana nuna cewa fa alaihi, haƙƙi ne akan mutum an ya tasaddaqa, ya fitar da sadaka ya bayar, an kulle mafsilin, game da dukkan wata gaba ta jikinsa, minha, wacce take jikinsa, ya fitar wani abu ya bayar, sadaqatun, sadaka ne. Su ne irin abubuwan da muka samu a hadisin baya, hadisin riwayar Imam Muslim: ka yi istighfari, ka yi tasbihi, ka yi tahmidi, ka yi tahlili, wanda in ka tsaya a azkar ma ba'da salah, dubura kulle salatin, za ka sami abin da ya fi wannan 360 ɗin a wuni. Qalu, suka ce, faman alladhi yutiqu dhalik, faman alladhi yutiqu dhalika ya Rasulullah, ya manzan Allah, waye ko zai iya yin wannan? Sai suka ɗauki abin a matsayin dukiya ne. Wa zai iya? A ce kullum sai ka fidda sadaka ka bayar akan kowace gaba, kuma gaɓoɓi 360, kowace tana buƙatar ka fidda sadakar da zaka bayar a matsayinta. Wa zai iya? Wa zai iya wannan? Sai suka ce ai ba za mu iya ba, saboda a lokacin akwai rashi, akwai talauci, mutum sai ya wuni bai samu abin da zai ci ba ma. Wasu kayan sawansu ma ya yi wuya, kayan da za su sama ya yi wuya, sai zani mutum ya yi ɗamara da shi, ya yi lage da shi, zai wuni da shi, zai kwana da shi, zai tashi. Wasu takalma ma a ƙafa su ya yi wuya a wannan lokacin. Sai suka ga cewa to kuma mutum ya dinga bayar da sadaka har 360 a kowace rana, ai ba za su iya ba, ba lallai su iya ba. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu ba ana buƙatar, ana nufin sadaka ta kuɗi kawai ba.
Ana nufin ayyukan alkhairi gaba ɗayansu, da waɗanda za ka faɗi a magance a baka lada, da waɗanda za ka aikata aikace a baka lada, duka suna ciki. Qala, sai manzo Allah ya ce, an-nukha'atu fil masjid, kaki da mutum zai gani an yi a masallaci an tofar, tadfinuha, wanda zaka ja ƙasa ka rufe kakin, aw shay'u, ko wani abin da tunahihi an tariq, zaka kawar daga hanyar da mutane ke wucewa. Fa in lam taqdir, idan ka kasa yin waɗannan gaba ɗaya, faraka'atad duha, dage kai raka'atad duha, kakka bari su kubce maka, tujzi'u anka, wato za su zama sun wakilci waɗannan ayyukan da ka kasa, za su wadatar da kai daga waɗannan ayyukan da ka kasa yi. Mai hadisin yake nufi? Ayyuka na alkhairi bacin waɗancan duk da muka ji, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kaga wani abin ƙazanta da ci shara a masallaci, ka kabda, ka fidda, ka jefar, yana matsayin sadaka a gare ka. Ka cire ka jefar, a matsayin sadaka yake. Annukha'a yana nufin kaki. Ka ja ƙasa ka rufe, sadaka ne. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wannan maganar, masallacinsa ƙasa ne, yashi ne, ƙasa ce, kamar yadda waje yake ƙasa, cikin masallacin ma ƙasa ne. Yadda waje yake ƙasa, haka cikin masallacin ma ƙasa ne. Ba irin yanzu da ya zama ga siminti, ga tiles, ƙila ga carpet, ga shimfiɗa, ga kaza, ga kaza. A wancan lokacin duk yashi ne, ƙasa ce, babu bambanci da waje, babu bambanci da waje. Shi yasa manzo Allah ya ce kaga wani yayi kaki ya tofar a cikin masallaci, ja ƙasa ka rufe wannan kakin, sadaka ne, kayi aikin alkhairi, ka tsaftace masallaci. Aw shay, ko wani abin da tunahihi an tariq, aw shay'in tunahihi an tariq, ko wani abin da zaka nesanta shi daga hanya, abu mai cutarwa da za ka kauda shi daga hanya, abin da za a iya tuntuɓe ne, abin da za a iya jin rauni da shi ne, abin da ka kawar akan hanya. Fa in lam taqdur, in ka kasa yin waɗannan gaba ɗaya, to kakka bari dama ta ƙarshe ta wuce ka. Wace ce dama ta ƙarshe? Faraka adduha, daure a wannan wunin kai rakata ne duha, tujzi'u anka, za ta ɗauke maka waccan asarar da kai ta kasa yin tasbihi, ta kasa yin tahmidi, ta kasa yin dukkan wani ayyuka na mai kyau da zai zama lissafin da zai cika maka wannan wunin da alkhairi. Ka kasa, to kaka kasa yin raka'a biyu na lokacin duha, wato daga ɗagowar rana zuwa zuwanta sama, kafin kawo ta, kafin zuwanta daidai tsakiyar sama, ya zama a wannan lokacin ka samu kai aƙalla raka'a biyu na nafila. Kaka kasa yin wannan. Wato yin nafila raka'a biyu na duha zai magance maka, zai zama kaman kayi sadaka ne ga dukkan gaɓoɓinka 360. Ta yaya? Ta yadda a wannan raka'ar da za ka yi, babu wata raka'ar da za ka yi face duk gaɓoɓin jikinka sai sun yi participating, sai sun taimaka, sai sun sa hannu a wajen yin wannan aikin. Duk gaɓoɓin jikinka, daga inda za ka tsaya, ka duka, ka ɗago, ka koma, ka yi sujjada, ka taso, ka zauna zaman tayya, duk wata gaba a jikinka tana taimakawa a wajen yin wannan aikin. To sai ya zama gaɓoɓin gaba ɗaya sun sa kowace ta yi aikin alkhairi, ta samu sadaka. Gaba abin nan, gaba ta uku, imaqatul adha anit tariq min sha'bil iman. Kawar da abin da zai cutar daga hanya yana daga cikin ɓangaren imani. Ku ji duka wannan ayyukan alkhairi ne wanda zaka samu, amma ga sunan sun kasu wurare daban-daban. Wani wurin ya zama goge maka laifi, wani wajen ya ɗaukaka darajarka, wani wajen lada za ka samu, wani wajen aljanna za a yi maka alƙawari, wani wajen a nan kuma sai aka yi magana cewa yana daga cikin imani ba. Ka zo wucewa ka ga wani abin da zai cutar da wani ka kawar da shi akan hanya, yana daga cikin ɓangarorin imani. Fa fi sahihain an Abi Hurairah anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala al-iman bid'un wa sittuna shu'bah. Yace imani ya kaso kaso 70 da yan kai. Kaman ka ɗauki ƙwarya ko wani tangaran ka sake shi ya faɗi ya fashe ya tarwatse, za a samu gutsatsari daban-daban. To imani a dunkulensa curarrensa guda ɗaya ne, amma da za a wawware shi a rarraba shi to ya kai kaso 70 da ‘yan kai. Wal haya'u, kaga ita kunya, shu'batun min al iman, wani ɓangare ne daga cikin ɓangarorin imani. Me wannan yake nufi? Shine a cikin Shu'abul Iman ɗin, ɓangarorin imanin, akwai kawar da abin da zai cutar da wani ɗan uwanka. Kawar da abin da zai cutar da wani yana daga cikin imani. Shi yasa Malam Wahid ya kawo shi ana. Gaba ta huɗu, imaqatul adha, nisantar da abin da zai cutar, ani tariq, daga hanya, ka ɗauke ka kauda gefe guda. Amalin salih, aiki ne na ƙwarai. Fala tuhrim nafsaka minhu, kada ka haramta ma kanka yin aiki na ƙwarai da zaka samu ladansa. Rawa Muslim an Abi Dharr anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala uridat alayya a'malu ummati hasanuha wa sayyi'uha ووجدت في محاسن أعمالها الأذى يماط عن الطريق ووجدت في مساوي أعمالها النخاعة تكون في المسجد لا تدفن. إمام مسلم يا رواية daga cikin hadisan Abi Dharr, Abu Dharr al-Ghifari ya ce lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uridat alayya a'malu ummati, an bijiro min da ayyukan al'ummata, wato an nunnuna min ayyukan lada da al'ummata in suka aikata suna samun lada. Hasanuha, masu kyawu daga cikin ayyukan, wa sayyi'uha, da munana. An nuna min ayyukan al'ummata gaba ɗaya. Daga cikin ayyukan da aka nuna min akwai masu kyawu, akwai marasa kyawu. Wajadtu fi mahasini a'maliha, sai na samu daga cikin ayyuka kyawawa da al'ummata za su yi su samu lada, al'adha yumatu an tariq, abin da zai cutar da za a nesanta shi daga hanya, a kauda shi daga hanya. Wajadtu fi masawi a'maliha, sai na samu daga cikin munanan ayyukan al'ummata wanda in suka yi za su samu laifi da zunubi, annuqa'a, kaki da mutum zai yi, takunu fil masjid, ya tofar a masallaci, la tudfan, ya kasa rufewa, wato a kakin da za a yi ba a rufe ba. A ƙarƙashin wannan sai ya zama dukkan wani abin da zai zama ƙazanta ne a masallaci mutum ya kawo shi ya kasa kau da shi, to zunubi ya ɗauka mai girma kuwa. Haka kuma duk wanda zai yi ƙoƙarin ya cire wani abu ko ya share masallaci, ya goge masallaci, ya mafi ɗin masallaci, lada zai samu mai tarin yawa a wajen Allah Maɗaukaki. To, me wannan yake nunawa? Kada ka zama cikin mutanen da za su sanya datti a cikin masallaci ko ma ta wace hanya ne. Wani zai taho da kafafunsa ya wanke, amma kafafun da baki ya tattaka, kuma sai ga wajen duk yayi datti. Wani ba zai so ya ɗora goshinsa a wajen ba. Wani zai taho da kayansa da datti, ƙila baƙin mai, ƙila dattin dabbobi, ya zo inda zai yi ɗin yana yi, kuma za ga duk ya kakkaɓa datti a wajen, kuma ya tashi ya bar shi. Ya zo neman lada kuma ya ɓata masallaci, ya kwashi zunubi, ya kwashi laifi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan abubuwan guda biyu suna wakiltar kowane ɓangare. Kaga abin da kika fidda a masallaci ka samu lada, Ka kawo datti ɗin masallaci ka kasa fiddawa, ka kasa gogewa, ka kasa gyarawa, ka samu laifi, ka samu zunubi. Gaba ta biyar, imatatul aza, ɗauke abin da zai cutar, ani tariq, daga hanya, sababin min asbabil magfira, dalili ne daga cikin dalilan da mutum zai samu gafarar Allah maɗaukaki. Wa fi sahihain an Abi Hurairah anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: بينما رجل يمشي بطريق وجد غصن شوك على الطريق فأخره فشكر الله له فغفر له. Imam al-Bukhari da Muslim sun yi haɗin gwiwa wajen karɓo wannan hadisin daga cikin hadisan Abu Huraira. Lalle Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bainama rajulun yamshi. Wato wannan hadisi ne wanda Allah maɗauki ya sanar da annabinsa wani abin da ya faru don ya sanar da al'ummarsa su yi koyi da wannan abin da wannan mutumin ya aikata. Manzo Allah ya ce an yi wani mutum yana tafiya akan hanya, yamshi bi tariqin, yana tafiya akan wata hanya, fa wajada gusna shaukin, sai ya tarar da wani reshen bishiyar kaya ala tariq, akan hanya. Kamar yadda muka sani hanyar ƙauyuka da abin nan da labuka da wani wajen zaka je ka tar da wani reshen yana takura mutane wajen wucewa, wani wajen kuma ka tadda ƙaya ce ma take takura mutane wajen wucewa. Wannan mutum da ya ga wannan reshen ƙari ya malayo akan hanya, ya karkato akan hanya, duk wanda zai wuce sai ya karce, sai ya ja tufafin, sai ya tsire, sai ya cike shi. Fa akharahu, sai ya kauda shi akan hanya. Ta yaya? Ta hanyar gutsire shi ko murɗe shi ko dai yin wata dabara da zai kawar da shi don mutane su samu damar wucewa akan hanya lafiya lau. Fa shakara Allahu lahu, sai Allah ya yaba wannan aikin da yayi. Fa gafara lahu, sai ya yafe masa, wato ya masa gafara. Allah ya yaba wannan aikin da mutumin yayi, don haka sai ya gafarta masa zanubansa, ya gafarta masa kurakuransa. روى مسلم عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مر رجل بغصن شجرة على ظهر طريق فقال: والله لأنهين هذا عن المسلمين لا يؤذيهم، وأدخل الجنة. إمام مسلم يا رواية daga cikin hadisan Abu Huraira. Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce marra rajulin, wani mutum ya zo wucewa, bi gusni shajaratin, ya tarar da wani reshen bishiya. Wannan sai zo da reshen bishiya, wancan kuma sai zo da wato reshen bishiyar kaya, ala zahari tariqin, a tsakiyar hanya. Faƙala, sai ya ce wallahi, sai da ya rantsuwa ya ce wallahi na rantse da Allah, na unahiyanna haza anil muslimin, sai na kawar da wannan ga musulmai. Wato duk masu bi hanyar nan zan kauda musu wannan icen, ba zai ƙara cutar da su ba. La yu'zihim, ba zai ƙara cutar da su ba. Ya ƙoƙarin kawar da wannan abin nan, tunda icen da ke kan hanya ba ruwan shi da yaro ne ko babba ne, namiji ne ko mace ne, ko mace ce, babban mutum ne ko ƙarami ne, ko yaya, mawadaci ne ko matalauci ne, ba ruwan shi. Shi yasa Bahaushe yake cewa bulaliyar kan hanya ko wa take bari? Shaɗi babba shaɗi yaro ko. Saboda haka sai ya zama abin yana cutar da mutane, da ya zo ya gani sai ya rantsuwa ce wallahi sai na kawar da wannan bishiyar da take takura mutane wajen wucewa, ko reshen bishiyar da ke hana mutane jin daɗin bin wannan hanyar. Wa udkhila aljanna, sai Allah madauki ya shigar da shi aljanna. Waɗannan suna daga cikin nau'in hadisai na hadisul qudusi, wanda Allah ke sanar da manzansa wani abin da ya faru wanda manzo bai sani ba, sai Allah ya sanar da shi dan amfanin da mutane za su ji su koyi da wannan aikin.
To ina ganin insha Allah nan za mu tsaya. Akwai lokaci? Na. Fadlu du'a bi zahril ghaib. Falalar yin addu'o'i a bayan ido. Kaga wani ila yana cikin damuwa, ka tashi yin addu'o'i ka sa shi cikin addu'arka ba tare da ya sani ba, akwai falala. Kai ma wani addu'a ila saboda wata damuwa da ya shiga, Allah ya yi masa bai sani ba. Ko kai ma wani addu'a da fatan Allah maɗauki ya faranta masa rai akan wani abin da ya sa a gaba, kai ka sani, kai masa addu'a ba tare da ya sani ba, a bayan idansa, akwai falala. Gaba ta farko, ta'aminul mala'ika, akwai amsawa da amin ɗin mala'iku ala du'a'i man da'a li akhihi bi zahril ghaib, ga addu'ar wanda ya ma dan uwansa addu'a a bayan idansa. Rawa Muslim an Abi Darda qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: ما من عبد مسلم يدعو لأخيه بظهر الغيب إلا قال الملك: ولك بمثله، ولك بمثل. إمام مسلم يا رواية دقى أبي الدرداء. Abu Darda ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma min abdin muslimin, babu wani bawa mutum musulmi, yad'u li akhihi, wanda zai yi ma dan uwansa addu'a, bi zahri al-ghaib, a bayan idansa, illa qala al malaku, face mala'ika ya amsa wannan addu'ar ya ce ma mutum, walaka bi mithl, kai ma ina maka fatan misalin abin da kai ma ɗan uwanka fata. Ka yi addu'a ma ɗan uwanka ba tare da saninsa ba, sai Allah ya tada wani mala'ika ya yi maka addu'a kai ma irin wacce kai ma ɗan uwanka ba tare da kai ma ɗin ka sani ba. Yasa yana daga cikin ɗabi'ar magabata, in suna da buƙatar wani abu sai su diba wani mai wata buƙatar, sai su yi masa addu'a a ɓoye a bayan idansa, domin Allah ya sa mala'iku su yi musu suma cewa yadda kai ma wane addu'a Allah ya biya masa buƙatunsa, sai mala'ikan shi ma ya addu'a ce, kai ma kana da buƙatu, ya Allah ina roƙonka ka biya ma wannan bawan naka buƙatunsa, tunda ya yi ma ɗan uwansa addu'a shi ma. Da addu'a da za ka yi da wanda mala'ika zai yi, wanne ya fi? A kuna shakka faɗi ne? Da addu'a da za ka yi kai, da addu'a da mala'ika zai yi, la ya suna Allah ma amarahu wa ya fa'aluna ma yu'maru. Wace tafi? Ba gwaji, ba ma sai an gwada ba. To saboda haka wasu suka ɗaukan makansu daga cikin magabata, in suna son wani abu a wajen Allah sai su diba wani mabukaci ko mai cikin wata damuwa, sai su ce ya Allah, cikin dare su tashi su yi nafilfili su roƙa Allah maɗauki ya yi ma wani damuwarsa, saboda su ma damuwarsu wannan mala'ika ya musu addu'a Allah maɗauki ya yi musu damuwarsu. Ya Allah ka biya ma wani buƙatunsa, dan su ma suna da wasu buƙatun da Allah maɗauki suke buƙata ya biya musu, sai mala'ika ya musu addu'a sai Allah ya karɓa. So wannan yana nuna me falalar yi ma ɗan uwanka addu'a ba tare da ya sani ba, domin Allah zai tayar da mala'ikan da kai ma zai maka addu'a ba tare da ka sani ba. Yanzu in ba dan da manzon Allah ya faɗi wannan ba, ba wanda ya san cewa in yayi ma ɗan uwansa addu'a mala'ika ma zai masa addu'a, baka sani ba. Gaba ta biyu, da'watul muslim li akhihi, addu'a da musulmi zai ma ɗan uwansa bi zahril ghaib, a bayan idansa, mustajaba. Me kenan? Karɓaɓɓiya ce, karɓaɓɓiya ce, Allah zai karɓa. Rawa Muslim an Safwan wa huwa Ibnu Abdullah bin Safwan wa kanat tahtahu ad-Darda'u qala qadimtu ash-Shama فأتيت أبا الدرداء في منزله فلم أجده، ووجدت أم الدرداء فقالت: أتريد الحج العام؟ فقلت: نعم. قالت: فادعوا الله لنا بخير، فإن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول: دعوة المرء المسلم لأخيه بظهر الغيب مستجابة، عند رأسه ملك موكل، كلما دعا لأخيه بخير قال الملك الموكل به: آمين ولك بمثل. قال: فخرجت إلى السوق فلقيت أبا الدرداء فقال لي مثل ذلك يرويه عن النبي صلى الله عليه وسلم. إمام مسلم يا رواية daga cikin hadisan Safwan, wa huwa ibn Abdullah ibn Safwan, shine Safwan ibn Abdullah ibn Safwan. Wa kanat tahtahu Darda, Darda yar Abu Darda, yar Ummu Darda, shi ke aurenta, tana ƙarƙashinsa, sirikinsu ne. Sai ya je gidan surukansa. Qala, ya ce, qadimtu Sham, na isa ƙasar Sham. Fa ataitu Abu Darda, sai na je wajen gidan Abu Darda, wato surukinsa. Fi manzilihi, a gidansa, falam ajidhu, ban tarar da shi ba, baya nan. Wajadtu Ummu Darda, amma sai ya tadda surukuwarsa Ummu Darda. Ya tadda surukarsa Ummu Darda. Na'am, ya tadda surukarsa Ummu Darda. Ba a sa a flight mode ba ko? In za a yi recording aka sa a flight mode sai a zama an samu natsuwa. Falam ajidhu, ban tadda shi ba, wajadtu Ummar Darda, sai na tadda Ummar Darda. Fa qalat, sai ta ce, a turidu hajja al'am, kana son ka je aikin haji ne a bana, a wannan shekarar? Kana son zuwa aikin haji ne a wannan shekarar? Fa qultu, sai na ce, na'am, eh, ina son zuwa aikin haji a wannan shekarar. Qala, sai ta ce, fad'ullaha lana bi khairin, to in ka je kai mana addu'a, ka roƙan mana alkhairi a wajen Allah, yi mana addu'a ta alkhairi, muna da buƙatar alkhairai da yawa a wajen Allah. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, domin annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, kana yaqulu, ya kasance yana cewa, da'awatul mar'i al-muslim, addu'ar mutum musulmi, li akhihi, ga dan uwansa, bi zahril ghaib, a bayan idansa, mustajaba, karɓaɓɓiya ce. Inda ra'asihi malakun, akwai mala'ikan da yake daidai kansa, muwakkalun, shi aka wakilta, Allah maɗauki ya wakilta. Kullama da'a li akhihi bil khair bi khairin, duk lokacin da mutum ya yi dan uwansa addu'a da fatan alkhairi, qala al malaku, sai wannan mala'ikan ya ce, al muwakkalu bihi, wanda aka wakilta da wato kasancewa tare da shi mai yin addu'a, sai mala'ikan ya ce amin. Akan ce al-malak, in aka ce al-malak da fatahar lamun yana nufin mala'ika. In aka ce al-malik da kasrar lamun yana nufin basara ke sarki. Al-malak mala'ika, al-malik mai sarauta, sarki. Sai mala'ikan ya ce amin bayan ya ji addu'ar da wancan yi, ya kayi ma ɗan uwanka addu'a, sai mala'ika ya ce amin, wato yana roƙon amsawa zuwa ga Allah Maɗaukaki. Walaka bi mislin, kuma kai ma ina maka fatan irin abin da ka roƙan ma ɗan uwanka. Qala a Safwan bin Abdullahi bin Safwan sai ya ce, fa kharajtu, sai na fita, ila suq, zuwa kasuwa neman sarkin nasa. Falaqitu Abu Darda, sai na game da shi Abu Darda, wato ya game da sarkin nasa Abu Darda. Faqala, sai ya ce, faqala li misla zalik, sai ya gaya min irin abin da Ummu Darda ta gaya min a gida, sai shi ma ga Abu Darda ya gaya min irin wannan cewa ka samu a cikin addu'o'inka. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ma dan uwansa addu'a a bayan idansa, Allah zai tada wani mala'ika a gefen kansa, a saman kansa, shi ma ya masa addu'a, ce kai ma ina maka addu'a da fatan irin addu'a da kai ma ɗan uwanka. Yarwihi anin nabi, Abu Darda ya ce ya ji wannan hadisin ne ya same shi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai wannan yake nuna cewa wato akwai mahimmanci, akwai fa'ida ƙwarai da gaske ta yadda mutum zai tuno da ɗan uwansa a kan wata buƙata, ya gaya masa buƙatar ko bai gaya masa buƙatar ba, ka fahimci yana cikin wata damuwa, kai masa addu'a. Yi ma wani sai ya zama yi ma kai kenan. Ka yi ma wani addu'a kaman ka yi ma kanka ne, dan mala'ika zai yi maka. Addu'a da mala'ika zai yi maka kuwa, tsarkin bakinsa da tsarkin gaɓoɓinsa da tsarkin ya fi naka. Da haka sai zama abin da kai za a yi maka wanda ya fi naka, shine addu'a da mala'ika zai maka. Insha Allah sai mu tsaya nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.